أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma 'yan uwa barka da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, wanda muna ainihin a wannan yammaci na Lahadi yinin Asabar, wanda muke 8 ko 9? 8? 7, na 7 ga watan wato Rabi'ul Awwal kenan, Jumadal Ula ko? 7 ga watan Jumadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1443, kuma shine ya zo daidai da 11 ga watan 12 shekara ta 2021. Muna ma yan uwa barka da haɗuwa a wannan darasi namu a cikin wannan littafi mai albarka, Bughyatu Kulli Muslimin min Sahihil Imami Muslim, wallafan babban malami a Sayyid Muhammad bin Muhammad bin Abdullahi Marakishi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansa da rahama. Idan yan uwa ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata mun faro babi da ke magana akan as-salatu fi thawbin wahidin, wato hukuncin yin sallah da tufafi guda ɗaya, ko dai mu ce mayafin ƙasa ko kuma mayafin sama, ko kuma ya zamana mutum ya yi sallah babu komai a kafaɗansa. Mun karanta hadisai guda biyu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama akan wannan gaba. Abin da dai ya fi dacewa idan musulmi zai yi sallah, to gaskiyar magana ya yi shiga ta kamala, kuma ya zo cikin ado, cikin tsafta, ya rufe dukkan abin da ake kira al'aura ne. Idan kuma mace ce, to ana buƙatar ta rufe jikinta gaba ɗaya. Wasu ma malaman suna ambata mana cewa hatta tafin kafanta to ba a son ya bayyana. Kenan idan mace za ta yi sallah sai ta yi tunanin cewa tafin kafanta na iya bayyana, to kaga tana iya sai ta sa safa ta yadda zai zama ya rufe kafan gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sannan mun karanta babin da ke magana akan almasajid, wajajen da ya kamata a yi sallah. Mun ji falalan waɗannan masallatai, mun ji kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana duk inda sallah ya samu wani mabiyi daga cikin mabiyin Annabi, to ya tsaya ya yi sallah, domin dukkan ƙasa gaba ɗayanta mai tsarki ne kuma mai tsafta ne. Duk inda sallah ta samu mutum ya tsaya ya alola ya sallah, babu laifi. To amma inda ba a sallah su ne wajaje guda biyu, ya uwa musulmi. Waje na farko shine bayika. Kaga bayi da ake zuwa a biya buƙata, a yi wanka, a yi tsaraici a ciki, a yi ƙazanta, to a nan kaga ba a sallah. To sai waje na biyu da ba a yin sallah shine makabarta, inda ake binne bayan Allah. Makabarta gari ne na waɗanda Allah ta'ala ya marasuwa. Kenan duk wanda Allah ya ɗau rayuwarsa, to babu inda ake so a kai shi sai makabarta. Don haka ma malamai suka ce baya dacewa, baya halatta idan mutum ya rasu a ce za a rufe shi a cikin gidansa, ko kuma za a rufe shi a ƙofar ɗakinsa, ko kuma za a rufe shi a inda ɗakinsa yake. A wannan duka bayi da kyau. Abin da ake buƙata shine idan mutum ya rasu, to a yi masa sutura, a kimtsa shi, a gyara shi, a natsa shi, A yi masa sallah, sannan a kai shi makabartan musulmi. To wannan shi ya dace da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ta'ala ya sa mu dace. To a yau 'yan uwa za mu tashi babin da ke magana akan annahyu an bina'il masajidi alal quburi, wato babin da ke mana hani akan gina masallatai akan kabari. Kwarai da gaske, wajen nan an san makabarta ne. To bayan ƙila wasu 'yan lokuta sai aka ce to a maida wajen ya zama masallaci. To malam ya ce wannan haramun ne, bai halatta ba. Me yasa? Saboda inda aka tattala wajen birne mamata, to bai dace kwata-kwata a ce a maida wajen masallaci ba, ballantana kuma ma a ce an zo ana sallah. Ashe kenan kaga makabarta ba wajen yin sallah ba ne. Sai dai malamai suka ce idan an samu waje ya samu shekaru da yawa, ya zamana an kai matakin da dukkan wanda ake tunanin an birne sun riga sun zama ƙasa, ƙasusuwansu ya rididdige gaba ɗaya, ya narke ya zama ƙasa, an samu shekaru mai tsawo, suka ce to babu laifi. Amma wasu duk da haka wasu malaman ba su saki ba. ‘Yan uwa, akan wannan gaba Fadilati Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya rubuta littafi akan wannan matsala. Ya kira littafin da suna Tahdhirus Sajid min ittikhadhi qubur masajid, wato razanar da masallata akan su dage su daina rikan makabarta a wajen yin sallah. Yace kawai in dai waje makabarta ne an rufe, ko da mutum ɗaya ne ko biyu, to bai dace a ce a maida wajen masallaci ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. To hadisin mu na 84, an Aishata wa Abdullahi ibn Abbas qala lamma nuzila bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fafiqa yaqrahu khamisatan lahu ala wajhihi, fa idha tamma kashafaha an wajhihi, faqala wa huwa kadhalika: la'natullahi ala al-yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, yuhadhdhiru mithla ma sana'u. Kun ji jama'a, wannan hadisi an karɓo shi daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama guda biyu. Na ɗaya ita ce ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Na biyu shine Abdullahi dan Abbas, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da su. Qala, su biyun suka ce, kenan da Nana Aisha da Abdullahi dan Abbas suka ce, lamma nuzila bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, yayin da gushewan hankali ko kuma mu ce suma ya faɗo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, fafiqa yaqrahu khamisatan lahu ala wajhihi, sai Annabi ya dinga ɗaukar mayafinsa yana shafe zufa da ke ainihin fuskarsa. Ka san so da dama idan mutum ya suma zaka ga yana zufa yana keto masa a goshinsa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wannan mayafi. Kaga a lokacin fa bai san cikakken halin da yake ciki ba, amma yana shafe wannan zufa ɗin. Fa idan tamma kashafaha an wajihi, idan wato aka wayi gari zufan ya ainihin wato cika masa fuska ya gama sharewa, to shikenan sai ya cire mayafin daga ainihin fuskarsa. A lokacin da yake wannan yanayi na suma, wannan yanayi na damuwa, faƙala, Annabi ya ci gaba da cewa, wa huwa kadhalika, yana cikin wannan yanayi na damuwa, yana cewa la'anatullahi alal yahud, Allah ya la'anci Yahudawa, wan nasara, Allah ya la'anci ainihin nasara wato Kirista, ittakhidhu qubur anbiya'ihim masajida, domin sun riki kabarin annabawansu a matsayin wajen bauta. Kenan suna bautatawa kabarin wato annabawansu. Kaga Annabi yana cikin damuwa, yana cikin kunci, amma saboda haɗarin wannan ibada na bautan wani wanda ba Allah ba, sallah ga kabari ko sallah ga annabi da ya rasu yake kwance a kabarinsa, saboda haɗarin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga cewa la'antar Allah ta tabbata a kansu. Allah ka kare mu. Kaga ashe wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, wannan ba ƙaramar damuwa bace. Allah ta'ala ka rufa mana asiri. To shine sai ya ce yuhadhdhiru mithla ma sana'u.
Annabi yana tsoratar da mu, yana razanar da mu akan kar mu aikata kwatankwacin abin da suke aikatawa. Don haka kaga bai dace ba a ce ga kabari na annabi ko na wani bawan Allah mutumin kirki a ce a je a yi sallah a wajen, wannan bai dace ba. Ko da a makabarta ne bai halatta a ce za a yi sallah ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Hadisi na 85, an Abi Maslamata Sa'id ibn Yazida qala qultu li Anas ibn Malik akana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli fi na'alaini qala na'am. Wannan hadisi yan uwa an karɓo shi daga Abi Maslama Sa'id ibn Yazid. Sunan Abi Maslama Sa'id dan Yazid, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa yadda. Qala ya ce qultu li Anas ibn Malik, ya ce na ce da Anas dan Malik, akana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli fi na'alaini, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuwa ya kasance yana yin sallah a ainihin takalmansa guda biyu ba tare da ya cire su ba? Qala, sai Anas dan Malik ya ce na'am, eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah akan takalmansa guda biyu ba tare da ya cire su ba. Kaga sai wannan hadisi yake nuna mana halaccin sallah da takalmi. Saboda haka ya ƴan uwa, a gaskiyar magana ya halatta mutum ya yi sallah da takalminsa, sai dai malaman fiqh sun ce akwai sharaɗi, ya zama bai tako najasa ba da waɗannan takalman guda biyu. Idan mutum ya tako najasa, to kafin ya yi sallah ɗin sai ya ƙoƙarin goge takalmin a ƙasa ta yadda zai zama dukkan wani najasa da ke takalmin ya fita. In kuma bai fita ba, to kamata ya yi mutum ya cire takalmansa kada ya sallah da najasa. Domin wannan ya tabbata a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana sallah da takalmi, sai mala'ika Jibril Allah ya turo shi ya masa wahayi, ya faɗa masa cewa akwai najasa a takalmin nan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ije takalman a gefe sai ya ci gaba da sallah. To kaga sai malamai suka ce idan ka zo za ka yi sallah da takalmi, to ana buƙatar ka tabbatar da cewa takalminka babu ainihin najasa a cikinsa. Allah ta'ala ka ba mu sa'a. Wannan hadisi ingantacce ne ya ƴan uwa, kamar yadda dai muka ji. Hadisi na 86, an Anas ibn Malik an Annabi sallallahu alaihi wa sallama qala idza hadara al-asha'u wa uqimatis salatu fabda'u bil asha'i. Allahu akbar. Kun ji jama'a. Anas dan Malik Allah ta'ala ya ƙara masa yadda ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala ya ce idza hadara al-asha'u, idan an halarco da abincin dare. Al-asha'u shine da'amul layl, abincin dare, dina ƙwarai da gaske shine al-asha'u. Kaga idan sallah ake nufi sai a ce mai jama'a, sai a ce al-isha'u, kaga sallan isha kenan. Idan kuma abincin da ake ci ne da daddare bayan an yi sallar magriba ko kuma bayan an yi sallar isha'i, to kaga ya zama al'asha'u. Dan haka al'asha'u yana nufin abincin dare. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idza hadara al'asha'u, idan an halarto da abincin dare, wa uqimatis salatu, kuma a daidai lokacin an tsaye da sallah, to yaya za a yi Imam? Fabda'u bil asha'i. Manzo Allah ya ce ku fara cin abincin nan. Idan an kare cin abincin an natsa, to shikenan sai a tashi a yi sallah. Jama'a da Allah an fahimta? Kai ne lokacin sallar isha'i yayi, na'am, to sai aka kawo abinci. To kuma kowa ya san yadda abinci ke shiga rai, kila ba mamaki mutum yana jin yunwa. To ba cewa za ka yi a bari a yi sallah ba, a'a, sai a dakata a ci abinci gaba ɗaya a ƙare, a samu natsuwa. Idan an ƙare cin abinci tsaf, to sai a tashi a yi sallah. Jama'a da Allah an fahimta? Amma wasu malaman suka ce idan akwai natsuwa, ba wani yunwa kuke ji ba, kuma kila ba mamaki in mutum ya ce zai ci abincin kafin ya sallah kasala zai dame shi. Suka ce to a nan babu laifi, sai ka daure ka yi sallah ta yadda zai zama da ka ci abincin shikenan kasala zai buge ka. Domin wasu matsalan da ke samun su shine idan suka ci abinci ba su yi sallar isha'i ba, Imam ya ka gani, in ba sa'a ba ba za su yi sallar ishan nan ba. Wani sai asuba zai tuna, wani sai can cikin dare, wani sai ƙarfe 10, wani sai ƙarfe 12, wani ma kila sai lokacin asuba zai tuna.
To kaga a nan in har za ka iya jurewa, to sai ka jure, sai ka yi haƙuri. Shikenan sai a yi sallah. Idan an ƙare sallah, matuƙar dai abincin ba zai dinga janye maka tunani ba. Don haka malamai suka ce idan har abincin zai janye ma tunani, a'a, to a dakata, a ci abinci a ƙoshi, a samu natsuwa ko shi, sannan sai a yi sallah.
Daman da aka ce hadara, ai kamar yana kusa.
Eh, gaskiya ne, an halarto da shi. Misali yanzu kaga ga abincin ya zo, gashi kuma an tsaye da sallah, to kai kuma ba za ka samu natsuwa ba, to shikenan sai ka ci abincinka. Wasu malaman suka ce ko da za ka rasa sallan babu laifi, to amma sai dai a nan ya kamata ka ɗan yi hamzari domin ka samu ladan jam'i. Kaga sai ka ɗan ci abincin da sauri, in ka gama sai ka sha ruwa, sai ka taho ka jona abin da ka samu na sallah. Allah ta'ala ya samu dace. Amma gaskiyar magana, wasu malaman na ganin cewa in har kana ga abincin bai ƙaruso ba, kaga ba a halarto da shi ba kenan, kuma za ku iya ku yi sallah kafin a kawo, kuma ba wani cikinku da zai shagala wajen tunanin abincin ya ta haɗe yamu ana sallah. Yau na dama haɗe yamun ne ba a so. Ka san wani in ba sa a ga abincin a gefe kuma ana sallah, in ba sa a ba sallah ba za a samu natsuwa ba. Ka gani ana sallah mutum yana hararan kwano, musamman an yi sa'a kila akwai wasu kayan ciki a ciki da wasu 'yan shinkafa kaza. Ka gani, ka san shinkafan kala biyu ne, akwai shinkafa kaza, akwai shinkafa sallah. Kaga shi shinkafa sallah ba komai a sama, ka gani a cikin a mutu ne wannan. Shi ko shinkafa kaza kaga daɗi kan daɗi, e nurin ala nur, haske kan haske. Allah ta'ala ka ba mu sa'a. To zaka samu wani yana ta haɗiye yamu, to wannan haɗiye yamun ba a buƙatarsa. Me ake buƙata? Ana buƙatar mutum ya samu natsuwa. To dan haka sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce fabda'u bil asha'i, to ku fara cin abincin daren nan. Idan an ƙare an natsa, sai kowa ya wanke bakinsa, wanda zai sake alola sai ya sake alola, wanda kuma ba zai.